Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta duk cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 23 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Maris cikin shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Allah, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki, ka kawo mana sauƙin al'amara a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da kenan tana ci gaba da fuskantar matsaloli nan da can sakamakon aikata son zuciyar da sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka yi a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, tare da haɗin gwiwar wasu mai gurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfe, suka aiwatar da abin da rayuwarsu take so. Daga nan suka kalar da komi, suka lalata tsarin zamantakewar jama'a, domin sun yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Tsaron da suka ce ya taɓarɓare, sun zo su ƙara inganta shi, su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Abin sai ci gaba da ƙara taɓarɓarewa yake ta yi cikin hannunsu. Yanzu an kai matsayin da su kan kansu ba su san inda za su dafawa ba, suna ta maganganu waɗanda ba su da kan gado. Yanzu dai cikin satin nan kowa ya gani wani sabon salo da suka fitar da shi ta hanyar baza saƙonni a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, suna masu da'awar cewa mutane su zamana lahiya, su haɗa kai, a yahe ma juna, a mance da dukkan abubuwan da suka faru, a mai da komi ba komi ba. Sai dai kash, sun zama wanzam ne wanda baya so a jikin shi. Shin in tsarin zamantakewar jama'a ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, wane ne a sanadi? Cani ne, shi da aka yi amfani da shi ya aiwatar da karan aikin 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata. Shi ne ya yi sanadiyar ƙulla ƙiyayya da gaba da ƙyamar juna tsakanin al'ummar wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Sannan kuma Cani shi ne ya haddasa ƙin gaskiya da yi ma shari'a karan tsaye da karyawa inda ba gaba. Saboda haka jama'a, gar mu mance cewa gaba ɗaya baki ɗinmu sai mun yi tsayuwa gaban zati ranar da babu juju babu avoka. Yanzu abin da Cani ya yi ma Bazoum da ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, shin akwai gaskiya cikin lamarin da ya aikata a wannan rana, ko kuma kaka magana take? A aza bisa sakelin adalci. To kuma yanzu sai Cani ya komo ya yi marsisi, ya yi ƙememe, ya mance cewa shi ya yi sanadiyar kwancakale komi cikin ƙasar mu ta Nijar. Muna zamana lahiya, babu laifin zamana ballantana na tsaye, saboda ta bayyana ga hili cewa dukkan ƙazafe-ƙazafe da sherace-sheracen da aka yi zuwa ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta tabbata magana banza da wuhi ce, kasancewar lokaci babban alkali ne gashi nan yana ta yanke hukunci. Tsoron da kaci ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar yau tsawon watanni 20, Cani gaba aka ci ko baya? In har da gaske ne kana ga ƙamnan Nijar, ka diba miyagun al'amuran da kenan suna ta faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, amma ka yi mursisi, ka yi ƙememe ko gezau don dai neman biyan buƙatar kanka. Yanzu abin da ya faru ranar Juma'a 21 ga watan Maris kin da ta gabata a wani gari da ake kira da suna Fambita. Saboda Allah Cani, da aka baka labari, kaka jiya cikin kogon ranka? Yanzu a ce Nijar an kai matsayin da ana yin taho mu gama, wasu su zo su kashe wasu, wasu su komo su zo su yi ramuwar gayya. Sannan ana nan ana gaba irin ta babu gaira babu dalili, kuma sai a buɗe ma 'yan ta'adda miyagun ɗiya waɗanda gaba ɗaya baki ɗayan mu su maƙiyanmu ne, Ba ruwansu da wanga yana gaba da wanga, dukkan mu gaba ɗaya baki ɗaya ba su ƙamna kowa cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai a ba su damar su zo su ci karensu ba babbaka, su aikata abin da rayuwarsu take so. Diba wajejen Makalondi, irin yadda ake kore mutane ana raba su da matsugunansu. Ƙasarmu ta shiga wani halin da sai dai addu'a. Yau a ce rana ɗaya bugu ɗaya a zo a ce an kashe talakawa bayan Allah da yawansu ya kai 46 gaba ɗaya baki ɗaya. Saboda Allah jama'a, wanga abu bai isa mu yi ma kanmu karatun ta natsu ba? Dukkan wata buƙata da ke gabana ko gabanka ko gabanki ko gabansu ko gabanmu, ai ya kamata a maida ta dabara a sa Nijar gaba. Amma Cani, kayi mursisi, kayi ƙememe, kai ba abin da ya sha maka kai. Jira ɗaya ka kai ranar 26 ga watan Maris ta zo, ka je a rantsar da kai, a liƙa maka wata gala irin ta ƙarya wadda baka cancance ta ba. Waɗannan masu taɓa maka Cani, billahi lazi la ilaha illa huwa, da azumin ga da ke cikin bakina, wallahi babu mai ƙamnar ka sam, sai ni kin gadai ko ka so ko ka ƙiya. Ina kwaɗa maka hanyar da aka aza ka bisa ita ba mai ɓullewa ba ce, abin baya aikuwa ɗa da ido. Kai yanzu Cani, magana ta fi sabilillahi, a aza bisa sakelin adalci. Kai da ko école de guerre ba ka yi ba, yanzu a zo haka kawai dan dai kayi cin amana ranar 26 ga watan Yuli, wai sai a ce maka an maida ka général des armées. Ka diba fa IB wanga na Burkina Faso, in aihuwa ne ka aike shi da cikinka. Da aka yi mai tayi, me ya ce? Ya ce a'a, ya fi son a bar shi kaftan kinai. Duk da cewa da kai da shi tara ce ka bugun goma duk fuci su ne. Waɗanga mutane 700 da aka ce an yi assises nationales, taron cin amana ƙasa da aka aiwatar a kwanan baya. Ai in akwai hankali gami da tunani, wannan abu da aka yi amfani da ku kuka aikata ya kamata ya zame muku darasi. Ranar 10 ga watan Maris da kuka zo kuka miƙa ma Cani kundi, ranar 11 ga watan Maris take yanke ce ya rushe ku, shikenan ba ku da wani amfani, an muku matsan lemun tsami. Abubuwan da kuka zayyana ma Cani cikin kundin ku na cin amanar ƙasa, ko ya aikata su ko bai aikata su ba, ba ku da bakin magana saboda an riga an rushe ku. Babu abin da ya muku saura illa ku yi kuka da idanuwanku. Yanzu saboda Allah jama'a, ga irin yadda kasawar Cani ta bayyana ga hili kiri-kiri, tsawon watanni 20 yana kwance cikin ɗaki. In ka ga Cani ya hito, to magana intérêt ce. A je a yi populism, a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, domin akwai wata 'yar ƙasa. Yanzu kwanaki da mutane suka hito suna taɓa, ai an ce Cani ba hitawa, ga ya hito ya je Samira, ya je Libiri. Da ya je Samira ya je Libiri, me ya kai shi? Maganar zinariya ce. Duk mai son ya san ina aka kwana, ya je hilin sabka da tashin jiragen sama na Diori Hamani akan maganar zinariyar da aka yi bloqué, an hana ta. Zinariyar ta wace ce? Ta wane kamfani ce? Kuma sa'an nan ku nemi sanin wace ce Angela, wane matsayi ke gare ta cikin wannan kamfani na haƙar zinariya Samira. Kenan jama'a sai a ankare, a lura, a gane. Cani ba abin da ya sha mushi kai. In dai ba maganar zinariya ce ba, to maganar kalanzir ne, wanda shi ma ga yanan ya zame mana alƙaƙai. Yau ka ji an ce an kwashe bututu, gobe ka ji an ce an kwashe bututu. Shekaran jiya ma sai da aka kwashe bututu wajejen Muntseka. Kuma abin da ke gaban mamaki, kwashe bututun ga kullum wajejen Muntseka ne. Shin ina jami'an tsaro FDS? Wanga shine tsaron da Cani ya zo ya inganta cikin ƙasar mu ta Nijar, ko kuma kaka abin yake? Wanga al'amari da ya faru cikin garin Fambita, kwana nawa aka yi ana kaɗa ƙaraurawa, ana kira zuwa ga jami'an tsaro FDS, wanda dududu ba su wuce nisan kilomita 20 ba tsakaninsu da garin Fambita, waɗanda ke garin Mehanna, wasu kuma suna nan girke birnin Tera. Har mai kwaruwa ta kwaru, babu wanda ya sayo kai. Yanzu kuma jerin waɗanga abubuwa da kenan suna kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, sai shikenan a rungume hannuwa ana kallon su, sai a'a Cani ya hito da wani sabon discours, wai a yahe, a mance, a mai da komi ba komi ba. Ina alkawarin da kuka yi na cewa kun zo ku yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere? Waɗanda suka yi sace-sace an san su cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan a raba mu da zancen banza. Cani bai zo gyara ba. An tara malamai ana zazzare musu idanu, ana kwatanta musu cewa in wa'azi ma za su yi, su san irin wa'azin da za su yi. In ana son zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kan jama'a, Sai an tsaye da gaskiya da shari'a. Yanzu ku diba yadda kuke ma mutane kamu irin na babu gaira babu dalili. Kuma sai ka zo ka ce ma mutum a'a, shikenan, a mance, a yahe, a mai da komi ba komi ba. Dan dai kawai Cani kana son zama saman kujerar mulki. An zo ana kaɗa maka badujala, ana ƙarawa, ana maka ƙarya wadda ba ta aikuwar ɗa da ido, a ce maka a'a, ka je an baka shekara 5, a rantsar da kai, a baka titre na wai président de la République. Wacce République? République adda kai babu constitution. Huitième République za a yi ko neuvième République za a yi, ko kuma a'a, har yanzu septième République firm ce muke ciki, ko kuma kaka abin yake? Duci in ya shekara 1000 cikin ruwa, wallahi baya zama kada. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana. Muna muku barka da shan ruwa. Allah karɓi ibadunmu, sai kuma ranar Laraba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.